وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله رحمة للعالمين، فشرح به الصدور ونور به القلوب وفتح به أعينا عميا وقلوبا غلفا وآذانا صما، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna ma Allah godiya wanda ya sake haɗa mu a wannan masallaci wannan rana yawmul khamis, daidai wannan lokaci na bayan magariba, wanda muna 2 ko ga watan Sha'ban, hijirar Annabi tana 1444, daidai wannan wata na 23, miladiya tana 2023, wanda insha Allahu da taisiri za mu ci gaba ne inda muka tsaya a cikin karatunmu da muke cikin wannan littafi namu, shine Arrahabiyya, littafi da yake magana akan abin da ya shahi gado. Kamar yadda aka sani, a wancan sati mun yi da babi na aljadd wal ikhwa. Yau abin da ya rage mana sai tambayoyin da za a yi ciki, in ya so sai mu shiga kuma mas'ala ta gaba. A tambayoyin da za mu yi cikin darasi da ya wuce su ne kamar haka. Tambaya ta farko ita ce, mutum ne Allah mai cikawa sai ya bar jaddan da akhan shaqiqan da akh da akhan li'abi. Tun ya rasu ya bar kakansa, ya bar 'yan uwa shaƙiƙi, ya bar ɗan uwansa li'abi. Wannan ita ce mas'ala ta farko. Aha, Hamza, me za ka cewa?
Nan ga sai a kasa uku,
A kasa gida uku.
A ba kaka kashi guda.
Kashi guda kaka za a bashi.
A ba ɗan uwa shaƙiƙi kashi guda.
Ɗan uwa shaƙiƙi kashi guda.
Sai a daɗa mishi kashi guda na ɗan uwa.
Ɗan uwa.
Sai a daɗa mishi kashi guda na ɗan uwa.
Na'am. Sai a daɗa mashi.
Kashi ɗan uwa.
To nawa ka raba take?
Na raba.
Eh?
Sai na ba shi biyu, na ba kaka guda.
Ka ba wa biyu.
Shi ɗan uwa shaƙiƙi.
Ka ba shi guda?
Na ba shi guda.
Eh.
Na ba kaka guda.
Eh.
Ɗan uwa li'abi in ya gamu da ɗan uwa shaƙiƙi, sai su ma kaka wayo. Don sai ya kama na ɗan uwan shi li'abi.
Ya gama. Eh. Kenan an kasa uku, aka ba kaka guda, ɗan uwa guda, aka ba ɗan uwa li'abi guda, ɗan uwa shaƙiƙi sai ya koma, sai ya gama da wannan rabo na ɗan wajen ɗan uwa li'abi. Mas'alat me ake ce mata wagga mas'ala? Wagga mas'ala me ake ce mata cikin babul jadd wal ikhwa? Ai tana da suna. Me ake ce mata? Mu'ada. Ana ce mata mu'ada. Menene mu'ada? Bi ma'ana ɗan uwa shaƙiƙi zai lissafo ma kaka ɗan uwan shi la'abi don ya hana kaka ɗaukar diya. Mun gane? Inda yanzu an ɗauka ɗan uwa li'abi, in muka diba a nan wurin, wa za a tambaya? Bashir, ɗan uwa li'abi ne yana gado? Baya gado. Wa tsare shi?
Eh? Ɗan uwa shaƙiƙi ko? Aga ɗan uwa shaƙiƙi ya tsare shi. To amma duk da yake ya tsare shi kuma sai ya yi ma kaka lissahi da shi. To an ba shi dama, kamar mazhabul jamhur ya ba shi dama. Mazhabul jamhur ne ya ba shi dama ya yi ma kaka irin haka. Mun gane? Kenan akwai a nan wurin kenan mas'alar khilafiyya ce, akwai saɓani ciki.
In kaka ya san da haka nan ne za a yi, ba iya cin wannan ɗan uwa shaƙiƙi wancan da amin baya gado.
Eh to ko ya ce mishi sai a ce to ga yadda aka tsara ta a mazhabul jamhur. A gane? Haka ijtihadikin Zaid al-Faradi ya yi shi. Zaid al-Faradi shi haka ya kuma sai Imam Malik, sai Imam Shafi suka goyi baya akan haka. Ai mun faɗi kan cewa saɓani ne, akwai masu ganin kawai ɗan uwa shaƙiƙi da ɗan da jadd su za su raba abinsu ko? Ko? Kuma akwai masu ganin ma mas'ala ta uku kan cewa akwai mas'ala ta uku nan a nan wurin, jaddin da akhun shaqiqin da akhun li'abi. Akwai masu gani babu wani zancen mu'adat ko an yi bayanin su wancan sati. Kuma akwai masu ganin eh? Mas'ala akwai zance na uku nan. Akwai masu ganin ma in kamar yanzu mas'ala ta gama jaddin da akhun shaqiqin da akhun li'abin, eh? Ko a bashi rabon shi. Ashe ai na faɗe ta ita ma. Na ce ai a nan wurin in muka duba jadd ya tsare ɗan uwa shaƙiƙi, to kowa ya yarda kan cewa jadd bai tsare ɗan uwa shaƙiƙi. Duk an ta kan cewa jadd bai tsare ɗan uwa shaƙiƙi. Yawwa, ita ce mas'alat wagga ko. Akwai masu ganin aljaddu kal abi, ba mun yi zance muka yi zancen millata abi ko Ibrahim suke gani ko. Kenan yanzu in muka ɗauki wannan ɓangaren sai mu ɗauka in an mas'ala ta gama jadda akhun shaqiqin da akhil abin, wa za a ba gado? Jaddu kawai za a ba gado. In muka ɗauki kamar shi kaka kamar uba ne ko. In mas'ala ta gama uba da ɗan uwa shaƙiƙi, raba za su eh? Wa abba ya gado? Ɗan uwa shaƙiƙi. To shi kuma kaka ma shi ma ai haka suke ɗauka shi wasu. Amma Zaid al-Faradi da jamhur su sun tai kan cewa akhun shaqiqin yana gado tare da jadd. To mu ci gaba. Idan mutum ya mutu ya bar ukhti shaqiqa, ya bar ƴar uwarshi da shaqiqa, ya bar kakan shi, ya bar akhi ab da ukhtayn li abi. Mutum ne ya mutu ya bar ukhti shaqiqa da kaka da ɗan uwa li abi da ƴan uwa biyu mata li abi kuma. Kenan ƴan uwa li abi akwai mace biyu akwai namiji guda. To yanzu can kuma akwai ukhtun shaqiqa akwai jadd. Ya za a raba ta? Me? Me? Ɗan uwa li abi biyu ne, namiji guda mace biyu. Sai ukhtun shaqiqa da jadd. Mun gane ukhtun shaqiqa ce da jadd. Sai ɗan uwa li abi sai ukhtaini li abi kuma. Mun gane? To ya za a raba ta? Ya za ka raba ta?
Yanda za a raba ta, a kasa kashi bakwai. Shi kaka a ba shi kashi guda. Sai
Mi gare shi nan wurin? Nan muƙasama gare ko sulus ko mi gare shi? Ai sai an sa abin da ke gare shi nan ko.
Yana da
Ukhtin shaqiqa jaddan akhin li abin ukhtayn li abi. Mi gare shi nan?
Yana da
To sulus.
Sulusi gare shi, to don kai ya ɗauki sulusi sai ta samu ta yi mashi mu'adat, tunda tana da ɗan uwa da abi da ƴan uwa, sai a kasa ta.
Yanzu nan ɗan uwa li abi da ukhtayn li abi suna gado ko ba su gado?
Suna gado ko ba su gado? Eh? Ba su gado. Me wa tsare su? Ukhti shaqiqa? Ukhti shaqiqa ba ta tsare su ko? Ukhti shaqiqa ba ta tsare akhi li abi da ukhtayn li abi, ba ta tsare su. Ba ta tsare su ko? Ko ta tsare su? ‘Yar uwa shaqiqi ai ba ta tsare ɗan uwa li abi ko? Hasil ma sai ya zan tare suke da ta ɗauki ɗan abin da ta ɗauka su za su kwashe. Mun gane? Kenan a nan wurin ma in dai kaka nan wurin ya ɗauki sulusun shi ya yi muƙasama. In ya ce muƙasama za a yi ba ta mashi ko? Sai ɗauki sulusun shi ya bar ‘yar uwa ma ta ɗauki nisifin ne. Ne su abin da ya saura su waɗancan za su ɗauka. To in kaman ummun wa jaddun wa akhun shaqiqun ukhtin li abin ne. Ummun wa jadd, mutum ne mutu ya bar uwa da kaka da ɗan uwa shaqiqi da ‘yar uwa li abi. Ummun wa jaddin, ga uwa ga kaka ga ɗan uwa shaqiqi ga ukhti li abi. Lil ummi as-sudus wal jaddu yuqasim al-akh ash-shaqiq ko? Ko ai ba ta da wannan, ba ta da wata matsala wannan ko? Lil ummi as-sudus, shi kuma al-jadd yuqasim al-akh ash-shaqiq. Ukhti li abi fa? Ha? Ta faɗi, wa tsare ta nan? Akhun shaqiqin ko? To haka za ta tafiya. To in kama uwa ce da kaka da ‘yar uwa shaqiqa da akhawaini li abi fa? Anan dai lil ummi sudus ko? To shi aljad akwai sulusul baqi na wurin da zai samu ko? Shi kaka ne yana da wannan kenan. To da yake akwai akhawaini li abi ko? Na ci akhawaini li abi su ma suna nan. To kenan kamar wancan ne za su iya samun kenan abin da ya saura ko? Duk da yake wasu ba haka suke kasata ba. To sai mas'ala ta ƙarshe, idan mutum ya mutu, a saurara wannan kowa ya santa. Mutum ne ya mutu sai ya bar kakan shi, sai ya bar ɗan ɗan uwan shi shaƙiƙi, sai ya bar mahaifiyarsa. Kar a ba da amsa sai mutum ya ɗaga hannu. Mutum ne ya mutu ya bar kakansa, ya bar ɗan ɗan uwa shaƙiƙi, ya bar mahaifiyarsa. To. To. Uwa? Uwa tana da? To, thuluth, to. To. Haka kai hakan ka mana, ni ka ce jin kan ma hakan ka. Ni ka ce. Jaddun ibn akhin shaqiqin ummu.
Nan uwa tana da thuluth. Nan guda uku za a kasa su. Za a ba uwa guda, biyu za su yi saura sai jaddu sai kwashe su.
Eh, jaddi, kun gane? Na ibn akhin shaqiqin na ce. Mun gane ɗan ɗan uwa shaqiqi, ba ɗan uwan ba shaqiqi, ɗan ɗan uwa shaqiqi da kaka da uwa. To a nan wurin wa tsare ɗan ɗan uwa shaqiqi? Kaka. Kaka yanzu nan an yi ittifaki sai tsare ɗan ɗan uwa shaqiqi, amma ba a yi ittifaki ba zai tsare akh shaqiq. Mun gane? Yanzu nan sai aka jeho ibn akh shaqiq. To sai tsare shi. To a buɗe yanzu za mu shiga babul akdariya, kamar bayan bayani akan aljadd wal ikhwa. To babi za a cewa na ƙarshe cikin masail fiqhiyya, dan saboda abin da ya saura masail hisabiyya ne, ba fiqhiyya ba ne, hisabiyya ne. Sai ku waɗanda kuka yi kalkil hisaba ne, sai masana mata wannan su ne suke iya ƙwarewa, su ne za su ƙwarewa cikin wannan babuka. Amma masail fiqhiyya daga nan mun tsaya, sai hisabiyya kawai. Shine babul akdariya, da babul akdariya ya tsaya masail fiqhiyya cikin gado.
Daga nan duk mas'aloli dai wanda za a yi sai kaji su a nan wurin. Shine babul akdariya. Babul akdariya, babi na wata mas'ala da ake ce ma al-akdariya. Mun gane sunanta ne. Kasa ai mas'aloli khalfas saf, khalfas saf haram, shigo cikin halqa. Mun gane al-akdariya. Akdariya ita ce mas'ala cikin masail mashhura wanda sun shahara, suna da wani suna da an ce kaza sai a fahimci mutanenta da wani da wani da wani su ne akdariya. Mun gane akdar za ka ga da kaman akdar abu, an ce abu akdar abin da ya gurɓata ko shine akdar. Suna ce mata haka nan akdariya ce saboda ta gurɓata mazhab Zaid al-Faradi, saboda ta fita bisa ƙa'ida kamar yadda za mu ji. Suna ce mata akdariya. Koko wata mace ce daga ganin akdar ita ce tabbar waɗannan mutanen da za a faɗi wanda suke cikin mas'ala akdariya. An gane mas'ala akdariya kuma daman zaujin ummun, zaujin ummun, ukhtun shaqiqa, jaddun, ko ba su wuce mutum huɗu ba ne. An gane? To koko a'a, Abdulmalik ne ya tambayi wani tun da ake ce ma akadar sai ya kuskure ciki, sai ana ce mata akadariya. Duka dai suna mata sunaye. Mun gane? To za mu shanta mas'ala da ake ce ma akadariya. Shi ya kata ma a cikin baiti, sauran mas'alolin bai kasu ba. Akwai wanda ya kawo inda yake mashahurai ne. To wagga ya mata babi guda ma. To shine ya ce wal ukhtu la farda ma'al jaddi laha fi ma ada mas'alatin kammalaha zawjun wa ummun wa huma tamamuha fa'lam fa khairu ummatin allamuha. To malai yake cewa wal ukhtu, ita yar uwa a cikin mas'ala akdariya. Mun gane mas'ala akdariya, ita yar uwa. Ai da mun ci mas'ala akdariya kowa riƙe ta. Mutum huɗu ne, nice da wadawa. Ha? Me? Zaujin wa ummun wa jaddun wa ukhtun shaqiqa, su ne. Kamar mace ce za ta mutu sai ta bar mijinta, ta bar uwarta, ta bar kakanta, ta bar yar uwa shaqiqiya, in ba shaqiqiya ma a sa la'abi. To wannan ita ce akdariya. Da ka fidda guda ciki ta fita akdariya. Da an ce akdariya wa ɗan gani zaujin wa ummu, ukhtun shaqiqa, jadd. Mun gane? Da ka fidda guda sa ta sauya. To shine ya ce wal ukhtu, sai ya kawo zancen ukht saboda ita ta sa mas'alar ta koma haka. Mun gane? Sai ya fara da ita, ya ce wal ukhtu la farda ma'al jaddi laha. Ita yar uwa babu wani fard inda tana tare da kaka. La farda laha, ba ta da fard. Me yasa ba ta da fard tare da kaka? Saboda ya zame mata kamar ɗan uwa. Fi ma ada mas'alatin kammala, sai dai banda wannan mas'ala wadda yake ya kammale ta, ya cike ta da zaujin da ummun ko can akwai ukhtun da jaddun. Kammalaha, da ya kammale ta, ya haɗa ta da zaujin da ummu. Wahuma, su wa'annan guda biyu, wasu suna mai da damiri ga zaujin da ummu. Wahuma, su wa'annan guda biyu, zaujin da ummun, tamama, su ne cikon akadariya. In ka ɗaukowa ukhtun da jaddun, mun gane, sai su zan wahuma tamama. Kuma in ka ɗauka wahuma, su can ukhtun da jaddun su ne tamamuha, suna iya zama, yana iya za haka ko wahuma, su kuma ukhtun da jaddun tamamuha, su ne cikon akadariya in kasa zaujun da ummu. Mun gane? Sai su zan kuma shi ma damirkin da yana iya koma, amma kullum damir suna mai da shi aqrab makan. Wahuma sai a mai da ga zaujun da ummu, maimakon a koma can wajen ukhtun, sun fi mai da damir ga aqrab makan. Kamar wajen zaujin ummu ya fi kusa a ce wahuma, su wannan zaujin da ummu tamama su ne cikon akdariya in ka ɗauko ukhtun da jaddin. Fa'alam, mala ce ka san haka fa. Fa khaira ummatin allamuha.
Wato wanda ya fi daraja ga umma, ga al'umma, wanda yake ya fi daraja ga al'umma, al'umma shine jama'a ta al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam duka, wanda ya fi shine allama. Allam shine siyatul mubalagha ce na allam, wanda ya fi yawa, wanda ke da yawan sani. Kamar ka ce allam, kamar wanda yake da yawan sani. To amma suna ta'awil su ce alim, sai su ce wanda yake da ilimi. Saboda me yasa? Saboda in an ka alim kenan, ko da ɗan wani abu ka sani wanda za ka karantar, kai ma alim ne, ka shiga cikin wannan khairiyya, khairu umma, wanda shine fiye cikin jama'a al'umma Annabi sallallahu alim. Sai dai da yake abin darajat ne. Amma an ce allam, wanda yake da sani da yawa shine allam. Mun gane, sai abin ya takaita gare shi. To amma an ce alim aka yi tawili, sai kowa ya shigo, da mai da yawa da wanda yake da kaɗan. To fa'alam, ka nemi ilimi kenan. Nan wani yana nuna maka, yana tahrid kinka kanka tashi ka nemi ilimi, saboda khairul umma, wanda ya fi daraja cikin al'umma, jama'a ta al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam, shine allama, shine masaninta. To sai ce tu'rafu ya sahibil akdariya, wato ana sanin wannan mas'ala, mun gane, ya sahi, ya kai abokina, ana saninta da cewa akdariya sunanta. Nan ya sahi aboki ne ko? Sai aka ce ya sahi, an yi hazaf kenan ko? Ya sahi. A waɗanda suke karatun nahawu, wanga wuri mai ake ce mishi ya sahi? Mas'ala ce nahawiyya nan, ya sahi. Ka gani da ne ya harfin nida sahi, sai aka ce ya sahi. Da ni wajen fasara mi nace? Nace ya sahi, mi nace? Ya da mi na fasarta shi? Abokina. Amma sahi, mene ne sahi? Aboki ne sahi? Eh? Kenan kuwa zai ni cewa na yi kuskuren fasara. Ya kai mai kuwa. Kuwa mi zai? Ai shi ne ce muku mas'ala ce nahawiyya nan na gwada. Waye mulha cikin wanda ya mulha? Wa in tashat tarkhima fiha lin nida tarkhim. Ba kusan wani abu da cikin nahawu ana ce mai tarkhim, a shafe ƙarshen kalma. Mun gane? Sai a shafe ƙarshen kalma, kamar sai an tafsasar da suna. Maimakon a ce sahib, amma tare da nida yake zawa, sai a ce ya sahi. Mun gane? Kamar da yake ce su'adu, wa qawluka ya su'adu, ya su'a, ya su'a. Mun gane? Ya Ja'far, ya Ja'far ko ya Ja'far. Tarhim ake ce, ko da Hausa ba muna yin shi ba, Ibrahim, sai mu ce ib ko ib ib. An yi tarhim, an shafe ƙarshe. To babi guda gare cikin mulha, babu tarhim ake ce mishi, tarhim da kha mai mu'jama. To amma yana da ƙa'ida shi tarhim. Nan kaga da ya ce ya sahi, akwai shuzuz nan. Me yasa ya zan da ya ce ya sahi ya kawo shi kan tarhim amma ya yi shuzuz? Saboda shi tarhim lalle sai an sami harfin nida kuma ya zama ma'arifa. Amma shi na wurin da ce ya sahib, sahib mene ne? Na kira ne, na kira ne, ba ma'arifa ba ne. Amma duk da yake ya kashi nan ya sahi, ya zan kenan shuzuz, ya fita bisa hanyar tarhim. Kamar yanzu Ja'far ne, sai a ce ya Ja'far. Ka gana wani ai ma'arifa ne. Amir, ya Ami. Su'adu, ya Su'a. Kaga duka suna ne ma'arifa. To shi tarhim ana yin shi cikin sunan da yake ma'arifa ne amma ruba'i, kai zan thulathi kuma kai zan mutawwal ne kawai, yayi tsawo ƙwarai. An gane? To amma nan suka ce yayi shuzuzi, ya fita bisa hanyar tarhim. Dan haka wasu suka ce a'a, a gyara mishi. Da ya ce ya sahi, sai ce bil akdariya. Wasu suka ce a'a, a ɗauki Bil akdariyan nan, mun gane, bakin na abedu ta cikin sahib, sahibul akdari. Mun gane, sai za akdariya kuma ya zama maf'uli na tu'raf. Tu'raf al akdariya ya sahib. In wannan bil akdariya na fidda bakin nan ta fita harfi jar, ta koma ta shiga cikin sahi, sai zan kenan ya komo daidai da daidai kenan. Mun gane. To ana ce ya sahi ko ka ce ya sahu, kamar yadda in Su'adu ne kana, kamar Ja'far ne kana iya ce ya Ja'far ko ya Ja'fu. Kamar yanzu na wani ya sahi za ka ce, in ma kamar sahib kin ne ka yi tarhim kin sai ka ce ya sahi, sai ka bar shi da kasara haikin nan da kasara, saboda kahin shiga ya'un nida da tarhim kin dama akwai kasara. Sai zan kenan an lura da wani abu aka shayi. Ko ku ka ce ya sahu, ka bar shi kamar suna ne tam, ana yin hakan. Kamar ce ya Ja'fu, ya Ja'fu, ya ɗauke shi kamar suna ne tam. Amma in ce ya Ja'fa, kamar wanda ke saurari wanda ya san tarhim ya san kamar akwai abin da na shayi. Mun gane. To tu'rafu ya sahi bil akdariya, ana sanin ga mas'ala ya kai abokina da akdariya. Wahaya, ita wannan akdariya hariya bi an ta'rifa, sai ka koma can hariya ya cikin naku ko? Wahaya hariya bi an ta'rifa, wai ita haƙiƙan ne ko ya dace bi an ta'rifa haka santa, shine hariya. Wahaya ita akdariya hariya ya dace bi an ta'rifa haka santa kai almajiri. To tunda mun ce mutum huɗu ke cikin ta ko, zaujin da ummun da ukhtun da jaddun. To ya ce fa yufradu nisfu laha was-sudus lah. Mun gane? Kamar yanzu ita akdariya in ka zo raba ta, misali yanzu in ka ɗauke ta da farko ka kai ta shidda, in ka kai ta shidda, to yanzu da yake akwai zaujin, me yake so nan? Nisifi yake so. Ummun fa? Sulus take so ko? Tunda yanzu in ka ba zaujin nisifi nawa za ka ba shi cikin shidda? Uku. Ka ba uwa sulus kinta nawa? Biyu, biyar kenan. Sauran nawa? Sauran ɗaya. To yanzu wanga ɗayan abin da yasa ta za akdariya ta gurɓata mazhaban Zaidi, saboda yanzu wanga ɗayan kaga in ka ba jaddin shi ka ƙyale ‘yar uwa, ka tafi bisa ƙa'ida yadda ƙa'ida take ta Zaid bin al-Faradi ko? Zaid bin al-Faradi kaka ba shi ɗa kan sudusi, sai ka ba shi ka ƙyale ‘yar uwa. Shine sauran malamai haka sun tayi akan haka. To shi nan Zaid sai fita bisa ƙa'idar shi, sai ta gurɓata mai mazhabi. Mun gane? Maimakin a ba kaka shi kaɗai, ‘yar uwa ta a ce ba ta da tunda babu komi. Mun gane? To shi kenan sai ya ce sai an yi aure. Mun gane? Sai an mata aure. Sai an ƙara ta, ya ce saboda wa? Saboda mi? Saboda ya ce saboda ‘yar uwa shaƙiƙiya ta samu nisifinta. Kuma bancin kamar ya koma ga kitabu da sunna, ai nisifi kitabu da sunna ne ba ‘yar uwa shaƙiƙiya. Bayan ya koma ga kitabu da sunna kuma sai koma ijtihadi. Menene ijtihadi? Sai kuma aka komo aka ce sai dai su koma su raba kuma ita da kaka. Mun gane? Shine kenan duk ta fidda shi bisa ka'idar shi. Tunda yanzu kaga cewa nan fa yufradu laha an-nisfu. Yanzu nan dole ita ‘yar uwa sai an ba ta nisifinta. In an kasa gida shida aka ga ɗaya ne na kaka, sai a ce a'a, ba ta rabu ba. Yanzu sai an nemo mata nisifinta. Kenan in nisifinta za a nemo wa, dole ne sai an yi mi? Hatta ya'ula, hatta ya'ula ne. Hatta sai har wannan mas'ala an mata aul. Kuma an mata aul nawa za a kai ta? Sai an kai ta tara yanzu. Tunda ana son rabon ‘yar uwa ya fito kuma bi mithli nisfiha za a mata aul. Sai an ƙara nawa? Kenan kaga sai an ƙara uku. To shine fa yufradu nisfu laha. Kenan kaga in an ƙara ta uku ta kai tara. In ta kai tara, shi kaga ɗan uwa wancan kai miji a bashi uku, uwa a bata biyu, ita ma ‘yar uwa a bata ukunta. Sai nawa? Sai guda ya saura. Shine was-sudusu lahu. A bata nisifinta, shi kuma ya ɗauki sudusinta in an mata hatta ya'ula kin nan.
Bil furud, saboda furud kinna al mujmala wadda aka hada, furud ne aka hada wuri guda da aka yi aul ko, tun daga ga zauje na san nisfi, ga wata na san thulus. To sai mi? Thumma ya'udani ila al muqasama. Sa'annan in aka raba, shi kaka sai ga yar uwa tana riƙe da uku, tana riƙe da miliyan 3, shi yana riƙe da miliyan 1. Sai ya ce a'a, wannan baya, a koma asali, ni dan uwanki ne kuma asibci nake miki, ba yadda za a ki da uku ne in tsaya da guda. To shi kenan a nan wurin kuma zai sai koma ijtihadi, har ya bata nisafin ta kitabu suna ya koma ijtihadi. Sai ya ce to yanzu ya'uda ne su koma, shi kakakin da yar uwa su koma inda aka san su muqasama kama maza, wai kamar yadda ya wuce dan uwanta ne sai suna yin muqasama. To sai a ce su koma ila muqasama kama maza, kamar yadda ya shuɗe. To sai an koma muqasama, to dole ne sai a ce ke yar uwa ka ukunki, kai ma kaka ka gudanka, nawa kenan? Huɗu ne. To huɗu za ka ba su su biyu, su kuma su nawa? Su biyu ne, ashe su biyu ne, su uku ne, saboda kaka zaman biyu yake, ita ce guda. Kenan yanzu huɗu suna yana rabuwa da mutum uku? Bai rabuwa, kuma akwai tabayun. Dole sai ka duba adadin ru'us. Yanzu adadin ru'us nawa ne? Uku ne, kaka ne da yar uwa, kenan su kamar su uku za a ci. To wannan uku ita ce za ka bugawa cikin asalin mas'ala da aulikinta, tara kenan ko? To in ka buga ta uku gida tara, nawa za ta baka? Sai ta baka 27. To 27 shine rabanta. In an kai ta 27 kenan an yi tasihikinta. Yanzu nawa nawa za a raba cikin? Miji kenan yana da tara, uwa tana da shidda, sai sabi su ragu, sai kaka ya ɗauki takwas, ta ɗauki huɗu, shi kenan. To shine kenan ka ganin malam ya ce fahafazhu, to ka kiyaye fa wannan, fahafazhu, ka kiyaye wannan abin da nake gaya maka fa, saboda washkur nazima, ka gode ma wanda ya tsara ma wanga waƙe, ka gane wanga abu, ka kiyaye shi, ka gode ma wanda ya tsara wannan waƙe. To wannan ita ce Akdariya. Na san dai kun haddace ko kun gane abin ku. To wannan ita ce Akdariya. Gobe muka zo sai mu ƙara bita, sai mu ci gaba. Lokaci ya yi. Abin da muka faɗi muka yi daidai, Allah ba mu lada. Da muka yi kuskure, Allah ya fi mana. Nas'aluhu ta'ala ilman nafi'a wa rizqan wasi'a wa shifaan min kulli da. اللهم فقهنا في الدين وزهدنا في الدنيا واسترنا عيوبنا برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.